Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci. Channel ɗin da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo na yau ita ce channel ɗin Arewa Creative Channel. Wannan channel tana da abubuwan ban mamaki a cikinta. A cikin wannan channel za ku ga abubuwa na ban mamaki. Daga ciki akwai yadda ake ƙirƙirar mota, wato yadda za ka haɗa mota da kanka, da kuma yadda za ka haɗa keke, da kuma yadda za ka haɗa jirgi, jirgi mai tashi sama. Saboda haka wannan channel tana da matuƙar amfani gare mu, musamman mu Hausawa, wayanda wannan za ta zama kamar abin alfahari ne a gare mu. Domin kasancewa da ita wannan channel ɗin, sai mu taɓa alamar subscribing domin samun damar dukkan wani bidiyo da aka ɗaura a kan wannan channel. Sannan mu taɓa ƙararrawa domin ya dinga sanar da mu a kowane lokaci da suka yi uploading na bidiyo, domin fahimta da kuma ƙara basira akan harkar technology. Za kuma mu sa link ɗinta a cikin description da kuma wajen yin comment na wannan bidiyon. Kada a manta a taɓa alamar subscribing domin kasancewa da wannan channel na Arewa Creative Channel. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. Muna yi wa dukkan ɗaukakin al'ummar musulmai fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda ake wato installing na application ko da yana sama a application not installing a wayanka. So da farko, yayin gabatar da wannan tutorial ɗin, ba ma buƙatar wani application ko shiga internet ko wani abu makamancin haka. Na farko, ni na yi aiki da Samsung, waya Samsung ne. Ba mamaki in ya kasance kana da wata waya na Tecno ko Infinix ko wani abu makamancin haka, kaga hanyar ta yi banban da wanda na yi. So amma dai ni gaskiya na yi amfani da Samsung ne, kasancewar ban gwada da sauran wayoyi su Infinix da Tecno ba, shine nake tunanin cewa ko da za a samu bambanci, to bambancin kaɗan ne. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari za a samo waya na Tecno ma mu gwada mu gani. So yanzu dai kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku ga wanda ya kasance sun zama sabi ko kuma sababbi ne a ga zuwa wannan channel namu, muna roƙo da su taɓa alamar subscribing da yake ƙasan screen ɗinsu. Bayan sun taɓa alamar subscribing, shine yake nuna cewa za su bibiyi shafin namu ko za su bibiyi channel ɗin namu domin samun dukkan irin wannan ilimi da muke bayarwa. Sannan in sun taɓa subscribing ɗin, daga gefe za su ga ƙararrawa ta fito, wanda in sun taɓa ƙararrawa ita ce za ta na sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a wannan channel namu mai albarka. Da fatan za a taɓa subscribing ɗin kuma za a taɓa ƙararrawar domin a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Yanzu bari mu je mu nuna a kalan yadda abin yake faruwa. Bari mu je file manager na wayanmu. So mun je file manager na wayanmu, za mu duba folder. Misali kamar yanzu ga wani application a nan, GSU, wanda mun yi installing ɗin shi, za ku ga gaba ɗaya ba ma yayin installing, gashi kamar nan wajen app not install. So yau insha Allahu tutorial ɗin rami shine za mu gabatar da bayani kan yadda za ka yi installing na ire-iren waɗannan application ɗin wanda ba sa buɗewa a wayanka. Ku biyo mu domin ganin yadda ake yin wannan tutorial ɗin. So da farko yayin yin wannan tutorial ɗin, yayin gabatar da wannan aikin, zaka je setting na wayanka kamar yadda yake a nan. In ka je setting na wayanka, zaka duba Google account ko kuma Google, gashi a nan wajen zaka taɓa Google. Wanda in ka taɓa Google shine zai buɗe ma kamar yadda muke gani a nan. So za mu duba can ƙasa, akwai wajen da aka rubuta security kamar yadda yake a nan wajen. To sai mu taɓa security kamar yadda na taɓa shi. So daga nan wajen ga Google Protect, sai mu taɓa Google Protect, wanda in mun taɓa shi ne zai kawo mu nan wajen. So daga nan za mu ga wani scan device for security, za mu kashe shi kamar haka, wanda zai tambaye mu tare da gargaɗi, sai mu taɓa OK. Wanda muna taɓawa shine zai nuna dukkaninsu ya kashe su kamar yadda muke gani haka. Sai mu dawo da baya daga cikin wayan namu. So bayan mun dawo da baya, za mu ƙara zuwa setting, ko tun da ya kasance muna cikin setting, za mu duba apps kamar yadda yake a nan wajen, sai mu taɓa shi. Wanda mun taɓa apps shine zai nuno mana dukkan application da suke cikin wayarmu. So daga nan za mu duba a hankali, Za mu duba Play Store account. Bari mu duba shi. Play Store account, ga Play Store account, sai mu taɓa Play Store account. Wannan mun taɓa shi ne za mu gan shi haka. So daga nan wajen ga shi yana disable. So sai mu taɓa nan domin mu dakatar da shi. In mun dakatar da shi kamar haka, to sai mu yi back, sai mu ƙara yin back, sai mu shiga folder da wannan application ɗin yake ciki. Sorry. So za mu dawo nan, sai mu shiga folder da muka sa application ɗin. Wanda ga application na anan, sai mu taɓa application ɗin. Wannan mun taɓa shi ne zai tambaye mu za mu installing ɗin shi, sai mu taɓa installing. Wanda muna taɓa installing za mu ga gashi ya fara installing, gashi ya buɗe ko kuma ya yi installing da kanshi. Wanda ga cikin application ɗin, ga kuma tsarukansa. So ta haka ne ake installing na dukkan wani application da yake sa a app not installing a cikin wayar Android, musamman Samsung. So ban sani ba, ta yiwu sauran wayoyi kamar Tecno da Infinix da Huawei su ma irin wannan tsarin ake bi. Kasancewar dai na gwada da Samsung, ban da garanti a kan sauran wayancan guda biyun. Da Samsung na gwada da kuma ita na ga yana yi. So ba mamaki ya kasance a hanyar ta sha bamban, wanda muke fatan in ta sha bamban ma za mu yi ƙoƙari za mu gano hanyar da za ka bi domin gyara wannan abun. Ku dai kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Kada a manta a taɓa alamar subscribing ga wanda ya kasance sababbi ne a wannan channel namu. Sannan kuma ga wanda suke da tambaya ko wani ƙarin bayani, za su iya ziyartar shafinmu na Arewa Teach da yake amfani a Facebook. Za ku yi searching na Arewa Teach, za ku ga shafin namu yana nan yana aiki a wato shi shafin Facebook ɗin. Wanda mun buɗe shafin ne domin karɓar ƙorafe-ƙorafe da shawarwari. To a nan dai za mu dakata, sai mun haɗa a wani tutorial insha Allahu. A kasance da.